Shi yasa ai baka taba ganin raguwar dubara wai lokacin da 'yan Shi'a, mutanen Sheikh El-Zakzaky, suka samu matsala da hukuma aka hahalbe su, wai maimakon kai masu addu'a Allah ya tsare, kawai sai zama wannan abun wai murna kake, daɗi kake ji. Me yasa kake jin daɗi? Wai saboda an kashe mai sallah. La ilaha illallah. Kuma duk waɗanda suke murna na 'yan ƙungiyar nan ne. Murna suke yi an kashe mai sallah, wai daɗi kake ji an kashe mai sallah. To tun da yanzu shi ma mutum ne ai, wanda in an mai abin daɗi ya ji daɗi, in aka yi mai abin haushi ya ji haushi, matsayin shi na ɗan adam. Tun da aka kashe shi ka ji daɗi, to gobe da za ta juyo kuma kai ma a kashe ka, me zai faru? Daɗi zai ji. Kenan yanzu wanda ke son yaƙa kuma ya ga damar yayi da guda guda, tun da sadda ake ma waɗannan ma dariya suke.
Ƙwarai ko, har tayawa ma suna yi.
Eh, sosai. Yanzu ba ga Qur'ani muna karantawa ba? Kaga littafin Allah ne wanda duk mutum ya gama kewaye kewayen shi in zai sallah sai ya karanta Qur'ani.
Ƙwarai ko.
In kuma ba haka ba to ai raba daidai. Ku ku riƙe hadisin ku da sallah da komi, mu mu riƙe Qur'anin mu. Kowa ya riƙe nashi.
Kuma duk addu'o'in shi da
Eh, kowa da addu'o'i da komi. Duk wata hujja yanzu aka ba ƙyale mu Qur'ani, mu ƙyale ma hadisi. Mu ga yadda za a yi wunin gobe ka wuni kana musulmi, da azahar da la'asar da magariba da isha'i dukkan yi su ba Qur'ani ciki. Mu ga cikin wa zai hita musulunci.
Ya hita tuni.